الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ibadun da muka yi Allah ya karɓa, Allah ya fi mana kusakuranmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa mamatanmu, Allah ya biya mana buƙatanmu zahiran wa batinan, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana dukkan damuwa. Masha Allah. A yan uwa, insha Allah a babi na farko cikin Ashifa, yau ne za mu yi fasalin ƙarshe a wannan babi kafin mu shiga a albabu thani, fasali na 10 kenan a wannan babi da za mu yi. Wannan fasali mala ya ce: fi ma azharahu Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz min karamatihi alaihi wa makanatihi indahu wa ma khassahu bihi min dhalika siwa man tazama fi ma zakarnahu qablu. Wannan fasali zai yi maka bayani cikin abin da Allah ya bayyana cikin littafinsa mai girma na irin karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin darajanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, da kuma girman annabi a gurin Allah, da abin da Allah ya keɓanci manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ka sani, wannan littafi na Shifa littafi ne da yake gwada girman annabi, yake gwada wato yanda musulmi ya kamata ya hararo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mala ya ce: min zalika ma qassahu ta'ala min qissatil Isra'i. Daga cikin abin da za mu yi maka bayani na girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya kissanta mana min qissatil Isra'i fi surati Subhana, cikin kissan Isra'i da manzon Allah ya yi na suratu Subhana ko suratul Isra'i da ana faɗa. A Isra'in manzon Allah ya uwa, abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu tafiye-tafiye guda biyu. Tafiyan nan guda biyu da yi su, manzo Allah ya yi su tafiya ne wanda suke ɗauke da abubuwan ban mamaki. Akwai tafiyan Isra'i. In an ce al-Isra'u ko asara, shine tafiyan dare, mutum ya yi tafiya cikin dare, shi ake kira da asara ko asara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tafiyan da ya yi da daddare daga masallacin harami na Makka. Manzon Allah ya yi tafiya a wannan daren, ya yi tafiyar da a ƙa'ida Larabawa lokacin yadda suke yin ta sai sun yi wata 3 a kan raƙumi tukunna suna wannan tafiyan sannan su isa wannan garin. Manzon Allah a cikin dare ɗaya shi kuma Allah ya yi tafiyan dare da shi, al-Isra'u, yadda Allah ya yi tafiyan dare da annabi, ya ɗauke shi daga wannan masallacin Makka ɗin aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Albaitul Maqdis, masallacin Qudus, wanda kun ga rikice-rikicen da suke ta faruwa da yan uwanmu Falastinawa yanzu a can. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita. Ita kuma wannan ƙasar Bani Yahudu Allah ya dammare ta, albarkan manzo Allah. To manzo Allah ya yi wannan tafiyan wata ukun a dare ɗaya. Sannan kuma manzo Allah sai ya yi wata tafiya wanda ita kuma wannan tafiyar ba ta wata 3 ba ne, tafiyar ta fi ƙarfin shekara miliyan 1 ya yi maka ita. In tabihu, shekara miliyan 1 ba za ta iya maka tafiyar da manzan Allah ya yi ta daga Albaitul Maqdis zuwa sama ba. Manzan Allah ya je gurin da daga shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mi'iraji kenan. In an ce Isra'i, tafiyan dare daga Makka zuwa Albaitul Maqdis. In an ce mi'iraji, shi kuma tafiya daga Albaitul Maqdis, yanda aka kawo manzan Allah wannan abun nan din, taguwa wanda take tana nan, ita bata kai alfadari ba, kaman alfadari, kuma bata kai doki ba, mai fuffuke wanda ake ce mata Alburaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau ya tafi. To dalilin wannan kissan Isra'il, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka samu amul huzn, abin da ake cewa shekaran bakin ciki. In kana karanta tarihin manzo Allah zaka ji ana ce maka amul huzni, To amul huzni ɗin nan shekaran bakin ciki. Me yasa aka kira shekaran shekaran bakin ciki? Domin a shekaran ne duk wasu wanda suke ba annabi gudumawa duka Allah ya karɓe su. Sayyidina Abu Talib a wannan shekaran ya rasu. Kafiran Qurayshawa ba sa iya taba annabi saboda Abu Talib yana ba manzo Allah gudumawa. A wannan shekaran matar manzan Allah wanda da dukiyarta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake komai, da dukiyanta annabi sallallahu alaihi wasallam yake dukkan samun nishadi, ita take taimakawa annabi a gurare da yawa, ita ma ta rasu, ita ce sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. To manzo Allah sai ya shiga kunci, kafiran Maka sun dame shi sosai. Bayan sun dame shi sosai, sannan kuma ga rasuwan waɗannan, annabi sai ya rasa yadda zai sai ce to bari in tafi gurin yan uwana a Ɗa'ifa, watakila na je wajen su za su karɓi wannan da'awan nawa. Manzo Allah da ya fita Ɗa'ifa ya je sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na ƙarshe abin da zai faru dai mutanen Ɗa'ifa sun haɗa shi da wawayen yara suka jajjefi annabi sallallahu alaihi wasallam, aka faffasa wa annabi jiki. A lokacin manzo Allah yake addu'an nan nasa mashahuriya ko Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila aduwwin mallaktahu amri am ila aduwwin ko mallaktahu amri am ila ba'idin yatajahhamuni, walakinna afiyataka aw sa'uli, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu az-zulumat, har zuwa ƙarshen addu'a. Wannan addu'a mai kama gabobi, mai kama zuciya. Manzo Allah yayi wannan addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe yana hanyar dawowa sai aka turo manzo Allah mala'ikan duwatsu. Aka ce ya Rasulullahi, me kake son a yi da waɗannan mutanen tunda sun jefe ka? Ɗa'ifa ɗin in ka je, ga wanda ya taɓa zuwa Ɗa'if, za ka ga wasu irin baƙaƙen duwatsu, kurman duwatsu masu abun tsoro. A lokacin mala'ikan duwatsu ya zo ya ce wa manzo Allah, ina son Allah ya turo ni ya ce in kasance ƙarƙashin umarninka, in ka ce in haɗa duwatsun nan su je su niƙe su gaba ɗaya zan yi. Manzo Allah sai ya kalle shi ya ce a Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun.
Sallallahu alaihi
Allah ka shirye mutane na, ba su san ni waye ba ne. Annabi yayi wannan addu'an. Annabi sai ya dawo Makka. To yana zaune da daddare sallallahu alaihi wasallam a rahaban masallacin harami wajen Ƙaba yana kwance kawai, shikenan sai ya ji an zo mai an ce ya Rasulullahi ka amsa kira. To shine anan Allah yake ba da kissan nan, Allah ya gaya mana cikin suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah ya ce to mutanen ƙasa sun ƙi ka, sun ƙi su karɓe ka, sun ƙi su karɓi da'awanka, to kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, taho mutanen sama suna jiranka. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata wa ubangijin da ya tafiyan dare da bawansa, min almasjidil aqsa, min almasjidil harami, tun daga masallacin Makka, ila almasjidil aqsa, har zuwa masallacin Aqsa, alladhi barakna haulahu, wanda muka yi masa albarka, linuriyahu min ayatina, dan mu gwada wa annaba haƙiƙanin ayoyin mu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ga abubuwa kuwa wanda har Allah yake cewa kai a wannan tafiya na ji mamaki duk irin waɗannan abubuwan, ma zaghal basar wa ma daga. Annabi ya ce idansa bai yi ɗagawa ba, bai kauce ba. Abinda zai baka mamaki yan uwa, in an ce maka sayyidina Rasulullah ya bar duniyan nan, kun san a yanzu kimiyya abinda ta tabbatar, duniyan nan tamu bata wuce ƙwayan zarra ba a cikin duniyoyi duniyoyi da Allah ya halitta. Bata wuce ƙwayan zarra ba fa wannan duniyan tamu gaba ɗaya, kaunu ɗin nan namu. Akwai abin da Turawa suke cewa galaxy. Idan sun ce galaxy, Turawa suna nufin duk yadda ka zo ka ga taurari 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 sun cunkusu a guri ɗaya, sun taru sun dunkule a guri ɗaya, suna kiransu galaxy. To a cikin galaxy nan kowane galaxy yana da suna. Galaxy da mu duniyan mu take ciki, sunan wannan galaxy Milky Way, sunansa Milky Way. To a cikin wannan Milky Way ɗin ana maganan akwai duniyoyi waɗanda sun fi irin duniyar da muke ciki girma, sun fi duniyoyi biliyan, ba miliyan ba, biliyoyin duniyoyi, wanda a cikin wannan biliyoyin duniyoyin in ka zo shine zaka samu a ɗan yankin da muke, shine zaka samu wannan duniyoyin da ake faɗa namu guda takwas ko guda tara ɗin nan, Mercury, Jupiter, Earth, waye waye da sauransu, wannan guda takwas ɗin. Don haka a cikin galaxy mu ma duniyan mu ba komai bane ba, a ma san kaman babu ne, kaman babu.
To manzo Allah yake ta wannan duniyar namu dukkan hujubai, sai sa ake cewa manzo Allah sayyidul kauni. Sai sa abin da zai baka mamaki, idan dai wannan ita ce hajamin duniya gaba ɗaya da bata wuce ko sauro bata kai ba a cikin duniyoyin galaxy mu fa, iya galaxy mu kawai bata kai ko hajamin sauro ba. Wannan ita ce duniyar mu. Amma sai kaga wani ana kokuwa da shi, Allah ya yi duniya dan manzo Allah. Annabi ba dan shi aka yi duniya ba. Duniyar da wannan duniyar ga ta yanzu an haska maka, ka je ka duba ka gani, ba komai bace, bata wuce ƙwayan zarra ba a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita kake wa annabi hasada an yi ta dan shi? Kuma fa kai Allah ya ce duniyan ƙasan ya yi ta dan kai. Allah haka ya faɗa alƙur'ani ƙarara, wal arda wada'aha lil anami. Allah ya ce ƙasa mun ajiye ta, mun yi ta ne lil anami saboda talikai. Su waye talikai ba mu ba? Allah ya ce to dan mu yayi ƙasa. To waye sayyidul anami, shugaban talikai?
Sallallahu alaihi
Annabi Muhammadu. Kaga ashe dan shi aka yi. Gashi na Allah yana gaya maka, yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ga cikin Alqur'ani yana gaya maka, zaka ji yanda yake gaya maka, ja'ala lakum shamsa, khalaqa lakum, khalaqa lakum, ja'ala lakum, ja'ala lakum. Gurare da dama Allah yana cewa na sanya maka, na halitta maka, na sanya, na halitta dan kai. Allah Tabaraka wa ta'ala duk yayi wannan dan kai. Kai kuma wai duniya ce kake kishin kar a ce an yi ta dan annabi. A mu abin da Allah ya gaya mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci dan adam da aljani ba sai dan su bauta min. A'a, to kai ma Allah ya halicce ka dan ka bauta mai, amma ya ce yayi duniya dan kai, wal arda wal ahalil anami. Ba haka ba ne? Wannan dan Allah yayi duniya dan kai baya kora kuma an halicce ka dan ka bauta wa Allah. Dan haka dan an yi duniya dan annabi baya kora an halicce ka kuma saboda annabi, baya kora kuma an halicce ka dan ka bauta wa Allah. To wannan fa ita ce hajamin duniyar mu yan uwa. To manzo Allah ya Isra'i, bayan yayi Isra'i, wanda kafiran Maka a lokacin sai da suka ce tab, annabi ya gaya musu da safe, ya ce musu jiya na je Baitul Maqdis. Da na je, kafirai suka ce ka je Baitul Maqdis jiya jiya muna tare da kai, da daddare yau da safe ka ce mana ka je Baitul Maqdis, tafiyar da sai mun yi wata 3. Annabi ya ce musu na je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka fashe da dariya, suka ce alhamdulillah, mun daɗe muna neman abin da za mu ƙaryata ka da shi, mu raba tsakaninka da Sayyidina Abubakar, yau ya samu. Suna zuwa suka samu Sayyidina Abubakar, sai suka ce masa ka ji me abokinka ya ce? Ya ce me ya ce? Ya ce ya ce ya je tun daga nan Makka ya tafi har Baitul Maqdis, tafiyar da sai mun yi wata 3. To kun ga annabi ya gaya musu iya tafiyan daga Makka ne zuwa masallacin Kudus, bai gaya musu zuwansa sama ba, suka karyata. Sai na Abubakar kafin ya je gurin annabi ya ce musu to ko sama ya ce mun ya je ni na yadda. Sai sake kiransa da as-siddiqu, sai na Abubakar kenan, eh, as-siddiqu. To da suka zo gurin annabi sai suka ce to bari mu kura ƙarya, sufanta mana in ka je, ai mu mun sha zuwa, sufanta mana. Manzo Allah da ya ce zan sufanta muku kawai, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai yi wa manzo Allah majigin masallacin. Annabi yana kallon sa haka a gabansa. Annabi yana cewa ga windo kaza, ga ƙofa kaza, ga shi ta nan kaza, ga shi ta nan kaza, yana sufanta musu masallacin. Manzo Allah yana kallon masallacin, yana kallo, yana sufanta musu. Yace kai bari in gaya muku, na gama waɗansu karafkanku ina hanya wanda za su iso, akwai karafka mai jan raƙumi, mai kaza, mai kaza, nan da kwana kaza za su zo.
Shugaba.
Ran da ya ce za su zo kuwa suka je suka taru a bakin dutse suna jira su gani, can kuwa ya ga sanan sun bullo. Duk wani abin da suka faru, da wanda ya hura wuta, da wanda ya ci abinci, da wanda ya sha ruwa, sai da annabi ya ce wane ya ci, wane ya sha, wane ya yi kaza, duk ya gaya musu. Kuma da mutanen suka zo suka tambaya kuma aka ce musu haka ne. Shine wani mawaki yake gaya wa annabi yake cewa ya wasifal aqsa ataita bi wasfihi faka'annaka ar-rassam wal banna'u. Ya wasifal aqsa, ya mai sifanta masallacin aqsa, ataita bi wasfihi, kai ka kawo mana sifan masallacin aqsa, faka annakar rassamu, kai ka ce manzo Allah kai ne architecture da ka zana masallacin, wal banna'u, ko kuma kai ne maginin da ka gina masallacin, irin yadda annabi ya ba da sifan masallacin sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi wannan, manzo Allah ya bayar a wannan masallacin, abubuwa da yawa sun faru a nan ne fa dan ka ga girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taro wa manzan Allah annabawa, duk wani annabi tun daga kan Annabi Adamu har.
Har zuwa ƙarshe kafin annabi Isa, sai da suka zo bayan manzo Allah cikin masallacin Al-Aqsa suka yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ina tsaye, annabi ya ce kawai na ɗanyi, ka san kamar in akwai abu a bayana haka, in na ɗanyi haka zan ga giftawan wani abu, ai in na ɗan zan ƙara haka ko. Manzo Allah ya ce na ga kaman wani abu a bayana, ina juyawa, ya ce sai na ga duk annabawan Allah sun yi sahu ana jiran liman.
Na gode.
Manzo Allah ya ce fa ammamtuhum, na yi musu sallah, na yi musu sallah. Kuma a wannan hanyar a tafiyan lokacin da ake Isra'i abubuwa da dama sun faru. A wannan tafiyan ne manzo Allah yana tafiya, suna tafiya da mala'ika Jibrilu. Manzo Allah ya ga wasu dattijai guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dattijo na farko ya gaishe da annabi, assalamu alaika ya Muhammad, yayi wa annabi kirari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya shige. Dattijo na biyu ma yayi wa annabi kirari. Can annabi sai ya ga wata tsohuwa, amma tsohuwan nan ta caɓa ado, akwai gwalagwalai a jikinta, akwai sarƙoƙi na diamond, amma ga ta tsohuwa ta caɓa ado. Manzo Allah ya shige, tana ma annabi haka haka.
Sallallahu alaihi
Malaika Jibril ya ce annabi rabu da ita, kawar da kanka. Manzo Allah ya kawar da kansa ya shige.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can a gaba kuma manzo Allah sai ya ga wani mutum kaman wani halitta haka ya rufe kansa a ƙasa ƙasa, yana yi wa manzo Allah haka, ka zo, ka zo, ka zo. Malaika Jibril ya ce shige ka rabu da shi, ya shige. To sai da bayan an zo almasjid al-aqsa yin sallah, manzo Allah sai ya ce su waye waɗancan da na haɗu da su dattijai biyu? Malaika Jibril ya ce dattijo na farko Annabi Ibrahim ne yake gaishe ka, dattijo na biyu kuma Annabi Musa ne yake gaishe ka.
Alaihi salatu.
Ita kuma matan da ka gani ta caɓa ado ta zuba gwalagwalai duniya ce.
Na'am.
Wannan tsufan da ka ga ta yi abin da ya rage kenan a shekarun duniya za ta ƙare. Shi kuma wancan shaiɗan ne, saboda yana ta ƙoƙarin yana so ka zo, ka zo, yana kiranka, amma kuma ka fi ƙarfinsa. Allah ya shiga tsakaninka. Nan ne aka kawo manzo Allah madara, aka kawo da nono, aka kawo manzo Allah giya, aka kawo manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sai ya zaɓi madara, nono kenan, sai bai zaɓi giya ba. Malaika Jibril ya girgiza kai ya ce akhastal fitra, ya ce wannan fitrar taka daidai take, kayi irin na babanka Annabi Ibrahim. To a nan ne manzo Allah suka ya ga annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin annabawan da manzo Allah ya ba da sifan su, manzo Allah ya ce na ga annabi Isa. Da na ga annabi Isa, annabi Isa yana da khilanul wajhi. An gane? Yana da khilanul wajhi. Khilanul wajhi shine akwai mutumin da zaka gan shi sai ka ga dugo-dugon baki-baki haka a fiskansa. Zaka ga wasu mutane suna da baki-baki dugo-dugo dugo, to haka fiska annabi Isa yake. Manzo Allah ya ce ka annahu kharaja min dimasin, kai ka ce annabi Isa ya fito daga shawa ne. Idan mutum ya yi shawa ya fito daga wanka, ai zaka ga in ya wanke jikinsa zaka ga kaman ga ruwa, sai ka ga ruwan yana diso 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 yana kyalli kyalli. Manzo Allah ya ce to haka sifan annabi Isa yake. Ya ce kuma a wani ruwaya ya ce yana kama da Urwatu bin Mas'udin Saqafi, wani sahabin annabi. Ya ce na ga Annabi Musa, amma shi kuma Annabi Musa sifansa ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce Annabi Musa irin mutane ne masu tsayin nan, wasu mutane ne kabilar shanu'a suna da tsayi.
Radiyallahu anhu.
To haka Annabi Musa yake, dogo ne, giant, yana da ƙarfi. A nan za ka gane hikiman faɗin Allah ko na wanda suka zo suna musu da Annabi Musa, fawa khazahu Musa faqada alaihi, ya girbe shi kawai duka ɗaya ya mai ya mutu. Inda Qur'ani ya faɗa. To haka su ba Annabi Musa take. Annabi ya ce na ga Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim da na gan shi, manzo Allah ya ce ashbahun nasi bihi sahibukum, wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim, ni da nake muku magana ina kama da Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka manzo Allah ya ga waɗannan abubuwa scenario. To bayan an gama wannan fa kawai kuma manzo Allah sai aka kawo mai baraka, sai mi'raji kenan, Isra'i. Mi'raji kuma manzo Allah ya ta tafiya. Ita wannan buraƙar da manzo Allah ya hau
Sallallahu alaihi wasallam.
tana ajiye kafanta a gurin da ƙarshen idanta ya ƙare. In tana tafiya duk gurin da idanta ya hango, to a nan kaman kai taku ɗaya haka kai ko, to ita takunta ɗaya za ta ajiye shi ne a ƙarshen idanta. Kuma gani ba irin naka ba, ba gani irin naka ba. To haka wannan buraƙar ta je aka buɗe sama na ɗaya aka ƙwanƙwasa, waye ne? Mala'iku suka tambaya, aka ce musu, aka ce mala'ika Jibrilu ya ce ni ne. Suka ce mamma aka? Ya ce musu da shugaba gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka ce har lokacin aiko manzo Allah yayi, har lokacin sa yayi, lallai tashin kiyama ta zo.
Aka buɗe ƙofa, haka annabi ya je a sama ta ɗayan nan kuma ya tarar da annabawan da ya yi sallah da su ɗin nan duka, ya tarar da su a wannan samman. Manzo Allah sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, annabi ya riƙe. Aka yi wata tafiya, sai aka zo wani guri, sai mala'ika Jibrilu ya tsaya cak. Annabi ya ce, ya ka tsaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu tafi mana. Mala'ika Jibrilu sai ya ce, in taqaddamtu ihtaraqtu, in na ƙara taku ɗaya a nan ƙonewa zan yi, amma wa in taqaddamta ihtaraqta, kai kuma in kai gaba shigewa za ka yi. Shi ma an zo gurin da mukaminsa bai kai ba, sai ya tsaya. Shikenan manzo Allah sai ta tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana tafiya yana jin sariful aqlami, alƙaluman ƙudura. Manzo Allah yana ji, yana nan suka yi munajati da Allah. Bayan sun yi munajati da Allah, aka ba manzo Allah salloli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Manzo Allah ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi munajati. Allah kuma yanda Alqur'ani yake faɗa, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Annabi ya ga min ayati rabbihi, daga cikin ayoyin ubangijinsa, al-kubra, mafi girma. Al-kubra ɗin nan ba sifan ayatu ba ne, ana nufin manzo Allah ya ga al-kubra min ayati rabbih. Wannan al-kubra din kuma ita ce ganin Allah da yi tabaraka sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan kissa na mi'raji, manzo Allah ya karbo mana salloli. Bayan an yi salloli da an ba mu 50, aka yi ta dawowa. Annabi Musa yana cewa al'umman ka ba za su iya ba ya Rasulullahi, a rage. Shine aka rage ta dawo salloli biyar ɗin nan da kuka ga muna yi: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Wannan salloli biyar din su ne muke yin su. To kuma tare da haka, amma in kai biyar din kuma ana baka ladan sallah 50 da aka bayar daga farko. Da aka yi uwa, kar a yi wasa da sallah. Sai sa manzo Allah yake faɗa, yake cewa innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai, inji manzo Allah, ya ce shine sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk ya bar sallah, inji manzo Allah, ya ce wannan mutumin ya kafirta. Da haka yan uwa, a riƙe sallah, kar a yi wasa da sallah. Manzo Allah yana faɗa, ku yi sallah, ku yi sallah, ku tsaya akan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarshen rayuwarsa, fi ukhrayatil umri, baya iya fitowa, amma daga ɗakinsa haka, ɗakin Nana Aisha, in ya leƙo ya kalli sahabbai sun yi sahun sallah, manzo Allah sai ya girgiza kai, ya ce zai ce to yanzu akwai alkhairi kenan, abu zai tabbata, abu zai tabbata, akwai alkhairi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka yan uwa, mu riƙe sallah, kar mu wasa da sallah. Musulmi bai da alkhairi da ya wuce masa sallah. Shine Maulana Shobara yake cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu wa bil baitil harami nutawwifu. Muna sallah irin yadda manzo Allah yake sallah. Da haka ayi ta sallah, a riƙe sallah, kar ayi wasa da ita. Musamman sallolin nan bayi gaye na biyar, a rage yawan bacci, a rage yawan barci. Wannan yanayin da ake ciki yanzu, za ka samu duk bala'in da kake ciki, mumini bai da ganimar da ta kai sallah da daddare. Baka da ganimar da ta kai sallan dare. Mu yawaita sallan dare. Sallan dare yana sa hasken fiska, yana sa annuri, zaka dinga ganin fiskarka tana haske. Da aka yi uwa, a dinga yawaita sallah da daddare, amma kar ya zama daga ka kwanta in ka tashi ba sallah da daddare, ba kaza, ba a yin wannan. Yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa sifan mutane na gari, wa bil ashari hum yastaghfirun. In ka tashi, wa bil ashari, mutane na gari lokacin ashar, irin wannan lokacin da ake karɓan addu'a, zaka ga mutane sun tashi suna addu'o'i, suna sallah. Duk wanda yake da buƙata, yake bukatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa bukatansa, ya kuma samu nutsuwar zuciya, ya inganta imaninsa, ya yawaita sallah da daddare. Ka yawaita sallah da daddare, kar ka yawaita bacci. Bacci na rago ne, bacci na rago ne. A rage, ba a ce kar a yi ba, amma a rage, a rage. In kana yawan sallah da daddare, Allah zai taimake ka akan duk abin da kake buƙata. Allah ya shige mana gaba. Sannan a nan mala ya ce, to kun ga wannan satsara ɗaya ne duk muka yi wannan dogon bayanin. Mala ya ce sannan akwai wan najimi, suratul najimi ma ta yi bayanin manza Allah sallallahu alaihi wasallam, girman sa, tunda kun ga ai mun karanta dama a baya ko, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. To inda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa, annabi baya faɗan ƙarya. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shine annabi kadai ake mai wahayi, sai yasa ya zamanto annabiyul ummiyyu a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u. Duk wani malami daga ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jawo ilimin da ya sani.
In an ce wannan malamin hadisi ne, ya san hadisi, ya san kaza, ya san kaza, an ka tambaye shi hadisin wa, sai a ce maka hadisin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga annabi ya jawo ilmin. Shine sallallahu alaihi wasallam kogin, shine teku. Hatta Annabi Adamu da ake ganin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allama Adam al asma'a kullaha ko summa aradahum ala al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa, ya ce wa mala'iku ku gaya mun sunayen. Annabi Adamu ya ta da ba su iya ba, Annabi Adamu ya tashi ya faffada. To wannan ilimin, wannan abin da Annabi Adamu din ya sani daga ilimin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine suke faɗa ya wato laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adam al asma'u. Manzo Allah, kai kake da zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adam al asma'u. Sannan wa man dawat alaihi al qissatu min azimi manzilatihi wa qurbihi wa mushahadatihi, da kissan da wannan surori guda biyu suka kunsa, inda suratul Isra'i da suratul Najmi suka kunsa, min azimi manzilatihi, na girman darajarsa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa qurbihi, da kusancinsa da Allah, wa mushahadatihi, da abubuwan da ya gani, ma shahada min al-ajaibi, na abubuwan ban mamaki da ya gani. Yanzu muka faɗi kaɗan daga ciki ko. Wa min zalika, daga ciki, ismatuhu minan nasi bi qaulihi ta'ala wallahu ya'simuka minan nasi, yanda Allah ya kare manzon Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nasi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka minan nasi, daga sharrin mutane. Da shugaba sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, saboda sahabbai suna jin tsoron kar wani abu ya samu annabi, sai kaga sun sa annabi a gaba, suna bin annabi a baya. Kaga na baya dai ba zai, in zai na baya ya zo sai dai ya riske su, na gaba kuma in ya fito zai su za su gan shi kafin ya zo kan annabi. To sai Allah ya saukar wa shugaba wallahu ya simuka minan nasi, Allah zai kare ka daga duk sharrin mutane. Manzo Allah sai ya ce wa sahabbai ku yi gaba, bayana kuma ku bar wa mala'iku. Don haka sai ya zama yanzu shi yake kada sahabbai gaba, baya kuma mala'iku suna gadinsa, sallallahu alaihi wa sallam. Wa qawluhu ta'ala, haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gaya wa annabi na girman sa da yake nunawa, wa idh yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci, liyathbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da suke maka makirci, suna so su kashe ka, suna son su kore ka, suna ta haɗa maka makirci, amma Allah yana ta mayar da makircin kansu, sallallahu alaihi wasallam. Haka faɗin Allah illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Duk wanda yake ganin ba zai taimaki wannan addinin da annabi ya zo da shi ba, to faqad nasarahu Allah, Allah ya taimaki annabi, ya taimaki wannan addinin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma wa ma dafa Allahu bihi anhu fi hadhihi alqissa min azahum ba'da taharrihim lihulkihi, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tunkuɗe na cutar wanda kafirai suke son su yi wa annabi cikin wannan kissan bayan taharrihim, da suna kwaɗayin lihulkihi, su ga annabi ya halaka a tunaninsu. Sannan wa khulusihim najiyan, da yanda suka keɓance suna ta ganawa fi amrihi, akan lamarin manzon Allah, wal akhdhi ala absarihim, da yanda Allah ya ɗauke gannansu inda khuruji alaihim, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gare su. Domin abin da ya faru, kafirai sun tanada dab za a yi hijira, sai suka yi ta mitin, suna ta mitin, suna ta mitin cewa sai sun kashe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin wanda ya halarci mitin din har da shedan. Shedan ya halarci mitin din, ya zo musu fi surati shaykhin najadi, a suran sufan wani tsoho dan najadu. Shedan ya zo musu sufan wani tsoho dan najadu. Shedan ya zo musu a gurin, ya ba su shawara ga yanda za ku yi ku kashe annabi, ga yanda. Sun gama wannan, sai suka je gidan da manzo Allah yake da daddare, suka kewaye gidan suna jiran manzo Allah ya fito su yi ram da shi su kashe shi. Allah sai sa musu bacci. Da ya sa musu bacci, manzo Allah sai ya ce Sayyidina Ali ya zo ya kwanta akan shimfiɗansa. Sayyidina Ali ya kwanta, radiyallahu anhu alaihi salam. Da ya kwanta, manzo Allah sai ya fito ya ɗibi ƙasa damƙi. Duk kafirin da zai shige, manzo Allah sai ya zuba ƙasan akan shi, yana zuba ƙasan akan shi, yana zuba ƙasan akan shi, yana zuba ƙasan akan shi. Akwai ayan nan ta suratu Yasin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa wato wajalna min baina aydihim ko saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yusirun. To wannan haka Allah tabaraka, annabi yana karantawa, yana karantawa, yana zuba musu ƙasa. Sai da manzo Allah suka fita sun yi nisa, sai suka tashi, suna zuwa suka leƙa ɗaki, su ɗaga shimfiɗa, sai suka ga Sayyidina Ali ne. Lokacin Sayyidina Ali yana samari.
Da suka ce ba shi suke nema ba, ina annabi? Ya ce shi ma ya fita. Kawai can sai suka taɓa kansu, kowa ya taɓa kansa sai ya ji ƙasa, alaman a gwada musu hadara ce ta danne su, kuma ta danne su sun dannu. Haka suka bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun yi wa zuhulihim an dalabatihi fil gari, da yanda suka rude a wajen neman annabi, gashi a ƙasan kogo fa, a wannan kogon da manzo Allah yake ciki lokacin da suka yi hijira, inda sun yi haka ɗayansu ya sun kuyar da kansa haka da zai ga annabi, kai ko idansa ya kai kan gurin zai ga manzo Allah. Amma Allah sai ya sa da gizo-gizo ya yi saƙa, ga kurciya tana koyi a gurin, haka su idansu. Mu duba nan, haba malam, ku ga nan gizo-gizo ba ne, me za mu je mu duba, baya cikin nan. Sayyidina Abubakar yana ta cewa ya Rasulullahi, za su gan mu, za su gan mu, za su gan mu. Ya ce ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma, me ya tsammanin ka da mutane biyun da na ukun su Allah ne? La tahzan inna Allah ma'ana. Da haka haka suka tafi. Bayan sun tafi, wa ma zahara fi zalika min al-ayati wa nuzulis sakinati alaihi, da abin da ya bayyana na ayoyi lokacin tafiya da manzon Allah ya yi lokacin da ya fita zai yi hijira ɗin nan, da yanda Allah ya saukarwa da annabi nutsuwa. Sayyidina Abubakar yana cikin kunci, manzon Allah yana nutsar da shi. Wa qissatu Suraqatu ibn Malik, da yanda kissan Suraqatu ibn Malik. Shi Suraqatu ibn Malik ya ji Quraishawa sun sa raƙumi 100, suka ce duk wanda kun sa raƙumi 100 a lokacin, kamar yanzu ka ce ne duk wanda ya maka kaza za ka ba shi manya-manyan jifa-jifai 100, jifa-jifai 100. To shine a lokacin suka sa suka ce duk wanda ya zo musu da annabi a raye ko a mace yana da raƙumi 100. Da haka da ya ji shi Suraqatu ibn Malik sai ya ji labarin annabi ya fita ya yi hijira, sai ya fita, jarumi ne, sai ya ce wannan raƙumi 100 ba zan shige su ba. Da haka sai ya je bi bayan manzo Allah. Yana tafiya kuwa da ya bi hanya daidai can kuwa sai ya hango manzo Allah da Sayyidina Abubakar. Da ya hango su sai ya yi kan annabi da gudu da takobi akan dawakinsa. Yana zuwa manzo Allah sai ya ce dokin kawai aka yi wa umarni tsaya, ƙasa, sai ya riƙe kafafun dokin cak sai ta tsaya. Suraqatu ibn Malik ya rasa yadda zai ya ce a ya ce to wallahi ka ƙyale ni na tafi, in dai ka ƙyale ni na tafi wallahi ba ruwa na, yanzu kan na yadda ku tafi abunku, ni ma zan tafi. Annabi ya ce to ƙasa sake shi, ta sake shi. Suraka har ya tafi sai ya ƙara tunawa raƙumi 100, sai ya dawo. Yana ƙara zuwa manzo Allah ya ce ƙasa riƙe shi. Ƙasa da ta riƙe kofatan dokin sai da ta riƙe har zuwa gwiwan dokin tana haɗewa. Yana kallo sai yana cewa manzon Allah ka tuna ya Rasulullahi, zumunci, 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 ina haɗa ka da zumunci, kai haƙuri. Manzon Allah ya dariya ya ce ƙasa ta sake shi. Ya ce to amma fa in ka ƙara dawowa kuma za ta haɗiye ka, in dai ka dawo kuma za ta haɗiye ka. Har ya juya zai tafi sai manzon Allah ya kira shi, ya kira Suraka, ya ce wa Suraka kaifa bika iza labista siwarai Kisra. Ya ce Suraka ka musulunta, yaya za ka yi lokacin da aka ɗauki kambun Kisra aka ɗora a kanka? Kambun Kisra a lokacin Kisra fa shine shugaban ƙasan Fashiya, wanda a duk duniya ita ce sufafawa, kamar ka ce Amerika yanzu ba ita ce sufafawa ba. Kamar ce maka yanzu muna magana in ce ya za ka yi gobe in ka ganka kai ne shugaban ƙasan Amerika a White House, kai ne shugaban ƙasa, kai ma ka ce malam ina ga dai ya ɗan sha wani abu ne ba da gaske ke. To Suraka haka manzo Allah ya ce masa kaifa bika idza labista siwarai Kisra. Suraka ibn Malik ya ce to shiru, ya ce to in ka yi haƙuri musuluncin nan zai girma, za ka ga abin da nake gaya maka. Da haka Suraka ya yadda ya musulunta. Bayan an musulunta aka je a zamanin Sayyidina Rasulullah ya kasance daga cikin sahabbai masu haƙuri. Shi Suraka haka yake, in ya zauna zaka ga baya yawan magana, yana da haƙuri. To wannan kissar su Sayyidina Umar su Sayyidina Abubakar duk sun riƙe ta. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya rasu, Sayyidina Abubakar ya zo ya yi shekara biyunsa ya rasu. Zamanin Sayyidina Umaru aka karya daular Fasha, Kisra mulkinsa aka karya. Sayyidina Umaru da sahabbai suka shiga cikin fada Kisra aka karya ta, aka ɗauko kambun Kisra ɗin. Sayyidina Umaru ya ce aina Suraka, ina Suraka? Aka ce ga Suraka. Aka ɗauko shi aka faɗa aka sa masa, ya ce mu'ujizar manzo Allah ta tabbata.
Sallallahu alaihi
Ya ce mu'ujizar manzo Allah ta tabbata. Aka yi kabbara, aka yi kabbara, aka yi kabbara. To shine har yau gashi kasan ta zamanto kasan musulunci.
Ta zama ƙasar musulunci. Za ku gama abin da yake faruwa, ita ce ƙasar Iran a yanzu. Za ku ga abin da yake ta faruwa na yaƙe-yaƙe da ake tsakanin su. Shekaran jiya sun kai wa ƙasar Isra'ila hari ko da missiles kusan 100 da wani abu, kuma ya yi ɓarna. To amma dai za ka ga wasu musulmai waɗanda ba su da wayewa a harkan al'amura, sai suna cewa Iran ɗin nan 'yan Shi'a ne, ai 'yan Shi'a ne, 'yan kaza ne. Ba ku 'yan uwa, ka gode, ka yi wa kanka faɗa. Duk yanda muke ganin saɓani da yake tsakaninmu, duk yadda muke ganin saɓani da yake tsakaninmu, sai dai ka faɗa don ka ji daɗin bakinka, baka isa ka cire 'yan Shi'a daga da'irar musulunci ba, baka isa ba. Kamar yadda kai ma ba za a cire ka ba sai dai aikinka ne ya cire ka. To baka isa ka cire Shi'a daga da'ira ba. Don haka akwai abin da ya haɗa mu, ya zama na cewan maganar da ake yi, Isra'ila ɗin nan, Yahudu sun kashe mutum 42,000 a yankin Gaza. A cikin 42,000 ɗin nan akwai yara, zallan yara, ƙananan yara 17,000, mata dubunnai. Barnan da suka yi kenan, suka yi wannan kisan. Yanzu kuma sun faɗo ƙasar Labanan, akwai ƙungiyar Hezbollah, shugabanta na Hassan Nasrallah, sun kashe shi. Yanzu haka a kullum, a yanzu nan maganar da nake gaya maka, zai yi wahala an jima ba ga an fitar da abu an ce sun kashe mutane ba. Suna kashe mutane, suna barna. Iran ɗin nan ta tashi ta yi amfani da ƙarfin da take da shi ta jefa musu bama bamai suma. To amma za ka ga wasu wanda sun fito jikin musulmai, mu 'yan Shi'a ba musulmai ba ne a gurinmu, ba arna ne, saboda suna zagin matan manzan Allah. La ilaha illallah, zagin matan manzan Allah jarima ce babba. Amma ya rajul ittaqillah, kai iyayen annabi kake kafirtawa, kai iyayen manzan Allah kake cewa 'yan wuta ne. Matan manzan Allah sun kai iyayen annabi? Ba su kai iyayen annabi ba, ba su kai iyayen annabi ba. Sannan kuma duk tsiya shi ba Yahude yana kallon ai wannan ɗan Shi'a ne, wannan shi kuma ba ɗan Shi'a ba ne, wannan da sunni ne, ɗan ɗariƙa, wannan ba wahabiye ne. Suna mana kallon wannan abin kuɗin goro suke mana. Ku su musulunci kawai suke yaƙa. Daka da Allah ya zama da waɗansu malamai waɗanda ba su san, ba su da wayewan duniya, ba su da abu. Saudiyyar da kuke gadaran ta koya muku wannan abin, ita ma ta watsar da wannan shirman, ta watsar, ta watsar. Shi'a, Shi'a sun yi kaza, sun yi barna kaza. Ka rasa meye sirrin gaba tsakanin Wahabiyawa da Shi'a. Ni na rasa wata kwangila Wahabiyawa suka ɗauko, dan domin dai mu hankalinmu bai kama ba ka ce wai kishin zagin sahabbai ne yasa kake kin yan Shi'a. Da za ka fara kishin dan mutunta annabi ne, sai mu ce ka fara kishin iyayen annabi da kake cewa yan wuta ne, sai mu ce ka fara kishin. Da haka yan uwa, har abada, har abada, daga yanzu har duniya ta ƙare akwai yan Shi'a. Daga yanzu har duniya ta ƙare akwai waɗanda ba yan Shi'a ba musulmai, sawa'un sufaye ne bayan Allah ko su wahabiya ne, akwai su, za a yi ta kasancewa a haka. To abin da ya kamata, saɓani ba za a daina shi ba, amma akwai gurin da wani point da mun haɗu guda ɗaya. Ban ga hikima ba ni a cikin Bayahudi ya yi ɓarna ka fito kana murna wai Bayahudi ya yi ɓarna ya kashe ɗan Shi'a. Me hikimanka? Bayahude fa, wanda Alƙur'ani yake cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa rubana wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce wanda zaka same su mafi tsananin gaba ga musulmai al-yahudu, Yahudawa. To yaushe kuma za a zo da Allah saboda Allah, in dai ba ka dan abin nan ba, ya zama na kawai mutane kullun kishin jini kawai, kai dai a kashe 'yan Shi'a, a yi kaza. Wannan ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba mu tare da Shi'a in suna zagin sahabbai, dan 'yan Shi'a ma ba dukansu ba ne masu zagin sahabbai. Akwai 'yan Shi'a Zaidiya suna nan, akwai wanda ba su zagin sahabbai kuma 'yan Shi'a ne, kuma suna kallon fifikon Sayyidina Ali akan dukkan sahabbai, amma ba su zagin sahabbai. Da haka idan suna zagin sahabbai, mu ba ma tare da zagin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu tare da taba darajar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ba ma tare da masu kafirta iyayen annabi, ba mu tare da wannan, ba mu tare da wannan. Amma akwai wata nukuda wacce ta haɗa mu. Kuma Iran ɗin nan, ko yau ko kaki ko kaso, ta yi maka wani fintinkau ɗin. Sunan Saudiya kun san ta? Sunan Saudiya, ƙasar Saudiya, Al-Mamlakatul Arabiyya Saudiya sunanta kenan, Alu Sa'udu.
Ita kuma Iran da ta tashi sai ta danganta wa kanta Islamic Republic, Jumhuriya na Musulunci. Da wanda ya kamata mu a ce Saudiya ne ya kamata a ce ta ɗauki wannan sunan, ko ta sa kanta alal aƙalli ba Sa'udu ba. Sa'udu ba tsiyar da ya mana, ba mu san waye shi ba. Da gaskiya sai a sa wa sunan ƙasan Muhammadiyya ba Saudiya ba. Ƙasan manzo Allah ne, ba gaskiya ba ne? Ƙasan manzo Allah ne, sai a sa musu Muhammadiyya, amma aka sa Saudiya. Tare da cewa muna da ramzi manya-manya guda biyu, muna da manzo Allah a ƙasan, muna da Ka'aba. Muna da manzo Allah a ƙasan, muna da Ka'aba, amma suka ga su sa wa ƙasan sunanta Saudiya. Isa kuma wannan da kuke zagin su, su kuma suka sa wa kansu ma Islamic Republic, Jamhuriyyar Musulunci. To aka ga tun daga nan ma wani mai hankali inda wanda zai fahimta ba zai fahimce ku ba. Sannan kuma ƙasan da ake cewa mu muna ƙoƙarin mu kare sahabbai, mu kare kaza, kana tura iyayen Annabi wuta. Maganan za ka samu ba nutsuwa, ba hankali, ba wayo. Da haka mu abin da muke roƙo, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dammare wannan ƙasa, Allah ya dammare ƙasan Isra'ila, Allah ya ba musulmai nasara, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba musulmai nasara. Wannan kashe-kashe da ake kashe yan uwanmu a Filistin, a Lebanon, a Syria, a Iraki da sauran gurare, Allah ya kawo mana sauƙi, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yan uwa, a taƙaice dai za mu tsaya a nan. Zakarahu alul hadisi wasiyar fi qissatil ghari wa hadisil hijra. To insha Allah tabaraka ta'ala za mu tsaya a nan, sai in wani sati Allah ya kai mu. Akwai abubuwa da yawa a wannan, za mu tashi batun inna a'tainakal kausar insha Allah. Da haka muna roƙo Allah, Allah ya biya mana buƙatun mu zahiran wa baɗinan. Yan uwa, albarkan wannan littafi da muke karanta, duk ran da aka karanta shi ku dinga tawassuli da shi, yana da matuƙar muhimmanci. Shi wannan littafin yana daga cikin sirrinsa, mutum in yana rashin lafiyan da ya gagara, in an sauƙi yana warkewa. Amma warkewan ɗayan biyu, in cutar ba ta tashi ba ne, Allah zai yanke jinyan, zai rasu. In kuma ta tashi ne, zai tashi, saboda albarkan Ashifa. Za ku ga mutanen Kano, saboda alaƙarsu da Annabi, suna da tasiri mai ƙarfi da yadda suke kallon wannan littafin. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Da haka muna tawassuli da littafin da abin da yake ciki na sifofin manzo Allah da darajojinsa. Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasan, Allah ya kawo mana yayewa, tsananin rayuwa Allah ya ɗauke mana. Wanda yake da buƙata ƙarama ko babba, ɓoye ko a fili, Allah ya biya masa. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mamatanmu Allah ya gafarta musu. Akwai wata ɗaya daga cikin kanuwar mahaifiyarmu, jiya Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Barkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bisirril Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Eh, mun kusa.